San ke za ki ɗauka.
Me ya kawo ka?
Yanzu haka ma ina nan a ƙofar gidan.
Kana son gani na?
Eh.
Gaskiya ba zan samu fitowa ba.
Wallahi za ki fito, ni na sani.
Allah ko? Ka san Allah?
Tufa.
Wallahi irin rayuwarka yana bala'in burge ni. Ina ban sha'awa.
Wannan rayuwar da nake a lokacin da aka ce mun yi aure ni da ki, sai ki ga yafi burge ki akan yadda nake ni kaɗai yanzu.
Allah ko?
Sosai. Hello. Excuse me. Eh, to zan zo, nan zuwa. Okay.
Wallahi wancan abokin naka da dangantaka na
Ana ga miki kamar ɗan uwa yake a waje.
A wallahi ina gode. Shi ne nan ma ko?
Shi ne, wallahi wai criminal ya tsare ya kama. To shi ne aka buga shi da labarin komai. Kin san na ga miki jarumi.
Amma gidan a nan yana bala'in ne. Wannan gidan a Najeriya ne kuwa?
Yanzu wannan gidan ya miki?
Wallahi ya.
Kina so ki? Allah ya ba mu sa'a.
Ahmad, ni da Allah in tambaye ka, wai me dangantakanka da Tahir ne?
Gaskiya dangantaka ta da Tahir dangantaka ce mai ƙarfi. Kusan ce miki ma kamar 'yan uwa muke da shi. Saboda a gidansu na tashi, kuma babansa ya ɗauke ni tamkar ɗansa. Kuma muka gama LLB ɗinmu, Allah ya taimake shi, shi ya samu lauya, ni kuma na samu police. Kuma kin san abin da yake burge ni da Tahir kuwa? Jarumi ne, baya tsoro.
Allah sarki. Wani in tambaye ka, wai tsakanin lauya da police wa ya fi wani jarumta?
Eh to, kusan zan ce miki gaskiya lauya ya fi police jarumta. Shi dai police sai da rai ne nashi kawai, amma lauya ya fi police jarumta.
Saboda shi lauya cacin bakin shi a kotu ne.
To ai wannan cacar bakin shine makamin shi, amma mu muna da bindiga, kin ga ya fi mu jarumta kenan.
Amma ku kuma fa? Amma kai ma jarumi ne.
Ni ba jarumi ne. Kin ga shi a to ga dan halal nan ma yanzu. Ana zancen ka sai ga shi.
Lauyoyi masu ilimi da iya magana da tsara mutane su suke magana da mutane. Me ya kawo police inspector wurin ta kuma?
Ai ni ba maganar shi nake miki ba yanzu. Ai maganar ka nake yi.
Ko dai son ta kake?
Yabanka yake ta yi wallahi.
Ni na
Cewa kana da hankali, kana da ilimi, kana da natsuwa, kuma kana da ƙwazo.
Allah ko? To kai yabona kake?
Ƙwarai da gaske. Barista Tahir kenan.
To shikenan, godiya nake. Da kai ba.
Gaskiya ne, haka ne.
To shi yasa na kira ka saboda ina son aikin nan a yi min shi perfect. Duba gidan nan ka gani. To, Gaskiya gidan nake so a gina mu.
Yasa wannan gidan zai ci kuɗi fa sosai.
Kuɗi ba damuwa na ba ne, ina so gaya min nawa zai ci kuma a wani lokaci za ka iya gama min shi.
Wannan gidan na zai ci kamar miliyan 10. Kuma insha Allah in akwai kuɗi a ƙasa, izinin Allah za a kammala wannan gidan nan da wata 3.
To shikenan, na ƙara ma miliyan 2, miliyan 12, a yi shi da sauri da Allah.
Zai kaya sama da na miliyan 200 a ce an kama.
Ni abin da yake damuna shine a koyaushe muka yi odan kaya sai an kama. Wannan abu ni ina jin da ƴar ciki.
Alhaji Uzairu, ban ka hanzarinka. Wato gaskiyar magana shine ni fahimta ta a nan shine ba so ɗaya ba, ba so biyu ba za mu yi odar magunguna da makamantansu amma ana kamawa. Ni fahimta ta a nan fa, idan kun fahimce ni, ni gani nake a tsakankaninmu ne ake samun Ummul khaba'isin da yake zuwa yake tona mana asiri. To mu tashi tsaye, mu tashi tsaye, in ba ka ba wallahi wallahi ba za mu je ko ina. Duk da babu wanda san sirrin mu sai mu kanmu.
Abin da ya kamata mu yi, dole ne mu sa tsananin binciken kanmu da kanmu saboda mu tabbatar da inda wannan makircin yake fitowa.
Kai da ɗan gari aka ci gari ka ji.
Saratu manya. To gashi ka riƙe, idan ka ganta sai ka bata. To abin da za a yi shi kar ku daga. To na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shi na gajiya.
Ah,
Ya kwana biyu?
lafiya ƙalau wallahi.
Ya al'amura?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya ake ciki?
Alhamdulillah, aiki an kammala.
An kammala ko?
An kammala ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Wallahi an kammala.
Alhamdulillah.
Allah, kuɗin da ka sa kuɗin kuma sun cire, an kammala dukkan yanzu ma abin da ya kawo ni dama na zo ba ka mukullin.
A dama ai na ga
Ba abin da zan ce sai dai ka je ka gani da
Ahmad kenan. Ai wato dama so nake da kai da ita gaba ɗaya in surprise ɗin ku. Ba ku mamaki.
Wayan tambaye ka, wai wace yarinya ce wannan?
Ba Saratu ce ai. Ai wato gaba ɗaya.
Ya, Barista Tahir, ka san da in ka gan mu kai ma ka san ta ɓaci.
Ko kuma ta yi kyau.
Domin kuwa abin da ya shafe mu ya shafe ka. Kuma mu nan idan wani abu ya same mu dole ne ba mu da madogara sai kai.
Haka yake.
Tun ba ma idan ya shafi kotu ba.
Yanzu dai a taƙaice akwai yaron guda ɗaya wanda ya taɓa wanka. Saboda haka muka kawo maka ɗan ihsani kamar yadda aka saba dai.
Yawa.
Ka san Inspector Ahmed ya kama yaron sai an dangana ga kotu.
Ba sai mun yi wani bayani ba.
Kuma yanzu nan tunda an dangana da kotu kaga kuwa kaga sai dai kai.
Sai dai kai.
Ku kwantar da hankalinku. In dai ni Barista Tahir ina garin nan. Ku kwantar da hankalinku kamar tsamma a cikin rana. Wato ko da a ce kisa yayi, ni zan iya fitar da shi ba tare da wani hayaniya ba.
Sai dai yarinyar nan kuma da za ka aura. Wai menene dangantakansu da shi wannan abokin naka Inspector Ahmad?
Ahmad.
To banda abun kun san cewa Inspector Ahmad dan uwana ne. Saboda haka ai matata kamar yar uwarsa ce.
Sai dai na kamar shi ma fa soyayya suke tare, har na ji kamar shi ma zai aure ta.
Da Allah ku daina min irin wannan maganganu. Let's talk business, abin da ya kawo mu kenan.
Habib.
Barista, barista.